Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. A dalilin son zuciya kashi na 19. Ban sani ba, amma akwai wanda ya ce zai taimaka mini. Idan har ya yi min haka, na sani bani da matsala da haka. Ni dai damuwa ta ɗaya ce a yanzu, halin da babana yake ciki. Liman ya kai wa matashin saurayin wani irin sakaran kallo kafin ya ce, "Kai Lawali, ba na son shashanci." Kana ya ɗora da, tun aukuwar al'amarin har yanzu bai buɗe idonsa ba, bai kuma sake motsa gaban jikinsa ba. Idanuwansa a rufe suke rub, sai dai yana raye, wanda na gane haka ne ta hanyar fitar da wani irin aman numfashi kaɗan-kaɗan. Idan ka kara kunnenka saitin hancinsa za ka iya ji. Salisu ya sauke doguwar ajiyar zuciya yana mai durƙushewa ba tare da ya ce da Liman komai ba. Ya saka hannu ya dafa kansa da ya ji ya soma sara masa da tsanani. Hawaye na zuraro masa zuwa kan kuncinsa. Ya rintse su take wani majigi mai ƙarfi ya haska a idanuwansa inda ya shiga dawo masa da wasu watanni. Watanni 3 baya. "Salisu, wai me kake yi ne haka a ɗaki? Tun ɗazu ina ta kiranka ka ƙi fitowa." Tsinkayo muryar mahaifinsa Baba Haladu na koɗa masa kira. A gaggauce ya azamar fitowa daga ɗakin bayan ya ajiye fatanyar da ke hannunsa. "Gani baba," ya ce yana mai ɗan risnawa. Baba Haladu ya dube shi kana ya ce, "Yau ba za ka je aikin gari ba?" Salisu ya ɗan yi jim kafin ya kai ga bawa mahaifin nasa amsa. "Baba, na daina zuwa." "Ko me yasa?" "Babu abin da yake kai ni cikin gari face gararan ba baba. Shi yasa na ce na dakatar da zuwa tunda ban ga amfanin shigarsa ba." Salisu ya bashi amsa cikin nutsuwa. "Amma ai da ka kama sana'a a can ko? Kana ganin duk sa'o'inka wasu na cikin garin sun kama abin yi, wasu kuma ba sa gari gaba ɗaya sun je yawon neman kuɗi." Faɗin Baba Haladu. "Baba, bana son wannan yawon sam. Gwara na zauna na yi noma ta, ita ma ai sana'a ce, ba sai ta kai ga na je ga yin bara ko aikin bauta ga wasu ba, sannan na samu abin rufawa kaina asiri ba." "Kai ya dai, ai ba sana'a ce wacce mutum zai ba ta duka amanna ba, su kuwa ai ba bara suke yi suke samun ɗan taransu ba. Kana ganin yadda dai wani lokacin ma asarar abin da muka noma muke yi. Gwamnati ta wofantar da mu, ba ta wadata mu da isasshun kayan aikin noma. Idan mun girbe kayan kuma wani sa'in a siye su da ƙasƙanci, ba a damu cewa mu ma mutane ne ba masu neman na kansu. Wannan ce sana'ar?" Ya ƙarasa cikin wani irin takaici da ya jefa wa Salisu tambaya. Ya sani rashin basu muhimmanci ya jima yana dukan ran mahaifinsa da sauran mutanen ƙauyen ma, to amma yaya za su yi? A hankali ya shiga mayarwa da babansa nasa amsa. "Duk da haka baba, noma ai tana da tarin albarkatai, domin Allah da kansa ya sanya mata albarka. Shi yasa duk abin da ɗan adam zai shuka na noma to sai yayi albarka. Baba, kaɗan fa yafi mai yawa, ni dai zan ci gaba da zamana a nan, zan ci gaba da riƙe sana'ata ta noma." "Shikenan ai, Allah ya yi albarka, sai ka zo ka wuce gonar ko? Daman yau bana jin daɗi sosai." Da sauri Salisu ya matsa wajen mahaifin nasa, tamkar zai kifa kansa ya ce, "Subhanallah, baba, me yake damunka?" Ya ƙarasa cikin kiɗima. "Babu komai fa, kada ka damu, kawai jiki ne bana jin daɗinsa, sai zawo da nake yi," Baba Haladu ya bashi amsa. "Sannu baba, sannu, bari na jiƙa maka magani ka sha ko?" Ya faɗa yana mai yi wa wajen sallama ba tare da baba ya bashi amsa ba. Bai wani ɗan lokaci ba ya dawo hannunsa riƙe da kwanon maganin da ya jiƙa a ciki. Ya miƙa wa Baba Haladu. Baba Haladu ya miƙa hannunsa ya amsa, ya kai kwanon bakinsa ya kafa ya soma kwankwaɗa. Sai da ya sha da ɗan yawa kana ya sauke kwanon tare da miƙa wa Salisu, shi kuma ya amsa. "Allah ya yi maka albarka, ya ji ƙan gyatumarka mahaifiyarka." Al'amarin da ya haifarwa da Salisu jin wani abu ya tsarga masa a cikin zuciya kenan. Tuni ya ji kewar mahaifiyarsa ta dawo masa sabuwa dal kamar yanzu ne ya soma jinta. Yana da shekara 7 mahaifiyarsa mai suna Atne ta mutu bayan ciwon cikin dare da ya turnuƙe ta, wanda ko asuba bata riska ba ta ce ga garinku nan. Yana tsananin son mahaifiyarsa sosai cikin ransa domin sam bata nuna masa wani abu wai shi kunyar ɗan fari. Duk da kasancewarta Bafulatana, bata wofantar da shi ba, haka ta bashi kulawa daidai gwargwado a lokacin da tana raye. Duk abubuwan da take yi masa na ƙauna tsakanin ɗa da uwa yana jin su cikin ransa tun yana da ƙarancin shekaru har kawo yanzu da ya girma ya mallaki hankalinsa.
Baba Haladu kam ya kasa ƙara aure tun bayan rasuwarta. A cewarsa bai ga mace mai kirkinta ba da za ta iya zama da shi da daɗi da akasin haka. Tun mahaifinsa na raye yake fama da shi har ya ƙyale shi ya zuba masa ido. Mahaifiyarsa kuwa ta sha kawo masa tayin mata ya aura, amma ya ce shi sam a'a. Gwara ya ƙara rayuwarsa babu aure, wataƙila hakan na nufin matarsa tana can a aljanna tana jiransa. Sai ita ma ta yada makamanta, ta tarkata komai ta zuba masa na mujiya har lokacin da ajali ya kiranta. Amin baba, Salisu ya ce yana mai goge 'yar ƙwallar da ta zubo masa. Bayan minti 5, Salisu ya fito ɗauke da fatanya a hannu. Baba, sai na dawo, ya ce. To Salisu, Allah ya tsare ya taimaka. Idan ka ga garin da hadari ka tarkato kayanka ka dawo, ka san har yanzu damunar nan bata ƙarasa wucewa ba. Kowane lokaci Allah kan iya saukar da ruwan sama. To baba, insha Allahu na tafi, Salisu ya ce. To a sauka lafiya. Bayan sa'o'i 4, aiki yake yi tuƙuru babu ji babu gani. Har saukar kwaron kwatsa haka ya ji saukar kalmomin wanda ke isar masa da saƙon babansa ya yanke jiki ya faɗi. Sun saukar masa cikin na'urar jinsa, ya ajiye fartanyar da sauri ya shuri takalmansa sai hanyar gida. Yana shiga iske dandazon mutane sun kewaye mahaifin nasa tamkar wasu ƙudaje. Wasu na yi masa sannu, wasu kuma na yi masa firfita, yayin da wasu suka kasance 'yan kallo. Ya kwashi sauri tamkar zai kifa ya kutsa cikin mutanen da suka yanyame mahaifinsa. Daidai saitin kan Baba Haladu ya ja tunga ya zauna, da sauri ya ɗaga kan nasa ya aza bisa cinyarsa. Me ya same ka baba? Don Allah ka tashi, ya yi furcin cikin raunin murya. Ji ya yi wata murya na shelanta masa kamar ya mutu baya numfashi. Ai kuwa nan take kansa ya soma sara masa, ya ɗago da kansa har idanunsa sun soma canza launi. Bai mutu ba, bai mutu ba, babana yana nan da raye. Duk wanda ya sake cewa ya mutu, na rantse sai na kashe shi. Tamkar mahaukaci haka ya shiga yi musu sumbatu, ya shiga cikin tsananin tashin hankalin da ya hana shi taɓuka komai. Sai kawai ya hau jijjiga Baba Haladu da kiran sunansa ba ƙaƙƙautawa. Shigowar liman da mai gari ya sa mutanen da suka yi musu ƙawanya darewa. Mai gari da liman suka ƙarasa inda Baba Haladu da Salisu suke, wanda har lokacin yana manne da kan mahaifinsa kan cinyarsa. Jin ana ambatar a samo ruwa ya bashi damar miƙewa a gaggauce ya bazama neman ruwa. Ko da ya samo, miƙa hannunsa kawai ya yi don bai san wa zai bawa ba, sai da liman ya amsa ya gane shi ya yi maganar. Bai mutu ba, ya ji maganar liman ta dawo da shi daga duniyar tunanin da ya shige. Ai kuwa sai ya durƙushe gaban baban da ke shimfiɗe a ƙasa. Liman ya tsiyaye ruwa a cikin tafin hannunsa ya soma shafa fuskar Baba Haladu har zuwa wuyansa. Kana ya sake tsiyayawa ya yayyafa masa a fuskar. Sakan ƙalilan da aukuwar haka Baba Haladu ya ja dogon numfashi ya fesar. Yayin da Salisu yake cike da ɗimbin murnar ganin mahaifinsa ya dawo daga duniyar da ya tafi. Samo mini ruwa Lawwali, Salisu ya yi maganar a gaggauce yana miƙewa tsaye bayan ya dawo daga tunanin da ya cilla. Sauri Lawwali ya tashi ya kamfato ruwa ya miƙa wa Salisu kamar yadda ya buƙata. Salisu ya amsa ya azamar tsiyaye ruwan cikin tafin hannunsa ya shiga shafawa a fuskar Baba. Kana ya sake tsiyayawa ya yayyafa masa kamar dai yadda ya ga liman ya yi a wancan karan. Sai dai ga mamakinsa, wai kare da tallan tsire, ko gezo Baba Haladu bai yi ba balle ma ya buɗe idonsa. Ganin haka ya bawa Salisu damar sake aikata abin da ya yi da fari, shi ma dai shiru kamar an aiki shirwa. Sai kawai ya kamfato ruwan da hannayensa biyu ya kwarara wa fuskar Baba Haladu da tunanin zai farka, nan ma sai ya ji shiru. Yana shirin ɗaga kwanon ya juya masa a kai, Lawali ya riƙe masa hannu. Sai jikinsa ya yi laƙwas ya dire kwanon a ƙasa tare da zube gwiwoyinsa biyu a ƙasa. Ya fashe da wani irin kuka tamkar mahaukaci ya shiga sumbatu da yin fatali da kwanon da ke gabansa. Lawali ya yi saurin riƙo shi yana manna shi da jikinsa, ya riƙe shi gam kana ya ce, "Don Allah Salisu ka daina. Ka daina kukan nan domin ba zai amfanar da kai komai ba sai wahala. Kamata ya yi ka soma nazari da tsinkayen hanyar da za mu bi mu tunkare su, ba wai ka zauna kana rizga kuka ba. Ka sani babu maraya sai rago. Menene amfanin haka? Shin ka gaza ne?" Ammar kam shiri yake sosai kan tafiyarsa, inda ya saka rana cewa gobe insha Allahu zai yi tafiyar tasa. Ya so ya haɗu da Mansur, amma idan ya tuna maganar da dadinsa ya yi sai ya ji ba zai iya haɗuwa da shi ba, don yana jin zafin maganganun a duk lokacin da ya tuna su. Gidan Baba Haladu da ya je nan yake faɗa masa duk yadda suka yi da Abba da kuma Mama Suwaiba kan tafiyarsa. Ya ji daɗi shi ma, sai kuma ya yi masa nasiha tare da fatan alkhairi, inda ya bashi wasu addu'o'i ya ce ya lizumce su saboda tsari, ya kuma lazumci yin azkar da karanta Alƙur'ani, insha Allahu zai yi nasara a komai. Duk wannan bidirin da ake yi Malam Audu bai sani ba, wanda sai a yanzu ma da Mama Suwaiba take sanar da shi batun tafiyar.
Ba tare da ya wani damu ba ya ce, "Ki ce dai zai tafi yawon duniyar tasa, wato duk garin nan bai ishe shi ba. Sai an yi tafiyayya zuwa wani garin, to wallahi duk abin da ya faru babu sani na, kuma babu fuskata ba za ta yi aiki ba wajen fidda shi, kin ji na rantse." Haba malam, wannan ai zato zunubi ne. Komai za ka yi ka dinga kyautata zato. Kuma babu abin da zai faru ga ɗana insha Allahu rabbi. Kuma sai ka yi alfahari da shi insha Allahu. Tana gama faɗa ta yi cikin ɗakinta, yau kam tana jin ko me zai faru sai dai ya faru, amma ba za ta iya jurar cin mutuncin da ake yi wa ɗanta ba kullum. Shi kan malam sai kumfar baki yake yi. Ana haka Tabawa ta taso kai gidan, wanda shigowarta kenan daga yawon maƙota. Kuma Malam Audu bai da ikon hana ta. Fatima. Murna ake sosai tsakanin Fatima da Dadi da kuma sauran mutanen da suke kewaye da su. Wayar shi ya zaro ya danna layin Salaha kamar wacce take jiran kiransa. Don ko bugu ɗaya bata bari ya gama isa ba ta ɗaga. "Dadi, an ga Anti Fatiman kuwa?" Shine kalmar ta ta farko da ta yi masa. Da yake a handsfree ya sa ba wanda bai ji abin da ta ce ba. "Daddy, please ka yi shiru, don Allah kada ka bari." Jack maganar ta ta tsaya sakamakon jiyo sautin Fatima da ta yi kan wayar. "Ƙanwata," shine abin da kawai ta ce. Cikin sauri da zaƙuwa ta ce, "Yayata, ke ce da gaske? Ina kika shiga muna ta neman ki, kowa ya damu. Abba, Girani duk suna ɗaukin ganin ki." Murmushi Fatima ta yi jin yadda take ta zubo magana. "Babu inda na je Saliha, ni ma na yi kewarka sosai. Ina Girani take?" Ta tambaye ta. Katse wayar ta yi ba tare da ta ba su amsa ba, da gudu ta yi part ɗin Girani tana ƙwala mata kira. "Ke dai kin shigan gaɗi, me na ci kuma yanzu ban baki ba?" Bata bata amsa ba ta hau danna bidiyo call. Tana shiga suka ɗaga wayar ta saita wa Girani, ba zato ba tsammani Girani ta yi arba da fuskar da ta daɗe suna ɗokin ganinta. "Fatima," Girani ta ambata cikin sanyin murya. "Girani ta," ita ma Fatiman ta faɗa cike da ɗokin ganin kakar tata. Murmushi dukkansu suka yi kafin Girani ta ɗora da faɗin, "Fatima, ashe zan kuma ganin ki kafin na tafi? Ashe za mu kuma sake ganin juna? Me yasa kika yi nesa da mu?" Cikin kuka Fatima ta ce, "Ni ma ba a san raina ba Girani, na dawo kuma za mu kasance har ƙarshen rayuwa tare da juna. Ina nan gare ku ba da daɗewa ba," ta ƙarasa tana goge ƙwallar da ta zubo mata. Nan suka shiga murnar sake ganin juna a karo na biyu, har sai da kuɗin wayar suka ƙare sannan suka haƙura da juna. Kowa yau a gidan murna yake yi, sanda Anti Zubaida ta ji labarin murna ɗaya kawai ta yi shine za ta ga ɗanta. Kuma babu makawa sai ta raba wannan ƙaddararren auren da ke tsakanin waccan shegiyar da ɗanta. Su Girani kuwa kasa haƙuri suka yi har sai da Dadi ya sa aka yankar musu biza ta tahowa garin Kano. Dan sun ce ba za su iya haƙurin zuwanta gare su ba. Ammar kuwa tafiya ta kama yau insha Allahu. Duk wani kayansa da ya san zai buƙata sai da ya ɗiba a bakko ɗinsa. Yana ji yana gani ya yi wa mahaifiyarsa sallama. Duk da bai so barinta cikin halin da suke ciki ba, amma ƙwarin gwiwarta shi ya ƙara masa ƙarfin gwiwa. Kuma insha Allahu zai mayar da hankali kan abin da ya sa gaba. Ko da ya isa tasha kamar yadda ya ce Kano zai nufa, Allah ya taimake shi yana zuwa motar Kano na cika. Da ƙyar suka yarda suka sa shi a bayan mota. Haka suka ɗauko hanyar Kano zuciyarsa cike da kewar garinsu da ƙauyensu. Abdallah, yalwatacciyar iskar garin ce take kaɗawa, yanayin yayi kama da lokacin damina, sai dai ko kaɗan ba lokacin ba ne. Kwance yake kan gadonsa sai faman neman layin Sabir yake, amma amsar ɗaya ce, a kashe. Tsaki ya ja kafin ya yi wurgi da wayar cikin jin haushi ya ce, "Banza, haka yana can yana sabgogin da basu da muhimmanci." Sakkowa ya daga kan gadon, kayansa ya mayar jikinsa tunda bai daɗe da sanya su ba. Ya zari mukullin motarsa ya yi waje duk da bai san ma ina ya nufa ba. Tuƙi yake amma yana tunanin halin da makomarsa take ciki. Tabbas duk wanda ya yi wa Allah butulci kan abin da ya bashi to babu makawa zai halaka. Kuma ba zai kuma samun rahama irin ta ba, matuƙar ba tuba ya yi ba. Da wannan tunanin ya ƙarasa wajen aikin Sabir, sai dai nan ma shi ma aka tabbatar masa da baya nan. Tsaki ya kuma ja a karo na babu adadi kafin ya juya akalar motar tasa. Girani, su Girani kuwa jirgin ƙarfe 6 na safe suka biyo, zukatansu cike da ɗaukin ganin ‘yar uwar tasu. Ko da suka iso, Dr. Awal ne da Dadi sai Sabir suka je ɗauko su. Wayyo, zo ku ga murna wajen Fatima, Girani da kuma Saliha da yake su biyu suka taho. Kamar za su haɗiye juna Fatima da Saliha, abinka da an jima ba a haɗu ba. Da ƙyar suka samu suka ci abinci, nan aka hau hirar yaushe gamo, tare da maimaita baƙin labarin da suka riska. Sosai zukatan suka dabu da jin wannan mummunan labarin, Saliha kam har kuka sai da ta yi. Iya zalunci ya zalunci kansa, kuma da sannu zai girbi abin da ya aikata. Wannan shine kalmar da kawai ta iya furtawa. Nuna juriya da son kawar da ɓacin ran da ke ƙasan zuciyarta, Girani ta kalli Saliha ta ce, "Kar na kuma ji daga bakin ki, ki masa fatan shiriya kawai, kar ki manta komai da zai samu bawa muƙaddari ne, kuma an riga da an rubuta shi a littafinsa da ke ƙunshe da ƙaddarar bawa. Wannan jarabawa ce, kamata ya ki taya ta da addu'a fatan samun nasarar cinye ta." Cikin kuka Saliha ta ce, "Amma Girani, kin ga irin abin da ya aikata kuwa? Ke gani kika yi ba labari kawai aka baki ba? Don haka bana son fitina, aure dai sai a gyara shi ta koma, Allah ya rufe asiri." Cikin sauri Saliha ta ce, "Wallahi Girani, babu inda Anti Fatima za ta koma, ko shine autan maza, na rantse. Tunda ke ce Fatiman ko, bana son shashancin banza." Ganin haka yasa Daɗi ya katse su ta hanyar faɗin, "A Hajiya, ai aure daman ya riga da ya rabu. Dan yanzu bikin ƴata nan da sati 3 masu zuwa, Allah ya bata miji fiye da Abdallah, Hajiya a bar zancen shi, ya yi wa kansa." Girani yayi sanyi, tabbas ta so ita ma hakan, amma tana matuƙar son Abdallah da Fatima. Amma babu komai, shi ya yi wa kansa. Abu guda dai da ta sani, tabbas da wuya ya samu madadin Fatima. Wunin ranar hirarsu kawai suke yi, ta sake sabon ganin juna. Duk saƙon ɗaya ya buga sai Saliha ta tsine wa Yaya Abdallah a zuciyarta irin yadda ya wahalar mata da yaya. Har sanadinsa mai sunan Daɗi ya bar duniya. Ammar. Ammar kuwa sai wajen 4:30 na yamma motarsa ta tsaya a nan tashar IBB da ke cikin garin Kano. Yanzu dai gashi a Kano, sai dai shi kansa bai san wace mahiyar zai saka kansa a gaba ba. Waje ya samu ya zauna tare da tunanin mafita ga rayuwarsa ta yanzu. Jerin wasu matasa ne ya ja hankalinsa yayin da ya zuba musu ido sosai ya fahimci abin da suke yi, dako. Dan ya lura idan mutum ya sauka a mota sai su je suna "Hajiya, Alhaji, ɗauka ne?" Idan an ce i, su ɗauka. Sanda suka dawo wajen su nan zaka ga fuskar su cike da murmushi, wasu na murza kuɗin da ke hannunsu. "Ni ma haka zan fara daga yanzu," ya faɗa yana mai murmusawa. Miƙewa ya ɗau kayansa ya rataya a hannunsa na dama. Ya hau jerin layin matasan. Haka Ammar ya miƙe ya fara yin ƙoƙarin neman dako shi ma. Cikin ikon Allah ya samu, don har ya ɗaukar wa mutane biyu kayansu. Yana nan zaune babu wanda ya kuma nema don yunwa ce ta ciyo shi. Alhamdulillah, tunda ma ya sake samun wasu kuɗin don 2,000 ya samu. Ya miƙe ya shiga nemar wa kansa abin da zai sanya a cikinsa. Wasu maza ya gani tsaye gefensa, na yi musu sallama ya shiga tambayar su inda zai samu abincin siya. Cike da murmushi suka nuna masa wata mata da ta kafa rumfarta ta siyar da abinci. Nan ya je ya samu ya siyi shinkafa da miya, ya zauna gefenta ya soma ci tare da bismillah a bakinsa. Tun da ya musu magana suke kallon shi, ga dukkan alamu baƙo ne, in ji ɗaya daga cikinsu. "Ni ma dai haka nake tunani," ɗayan ya faɗa. Salisu. Kalaman Lawali suka sa jikinsa yayi sanyi laƙwas, sai Lawali ya raba shi da jikinsa. Salisu kuwa jiya ya haɗe kukan da yake yi, ya miƙe a hankali ya soma tattaki kafin ya tsaya, tare da juyowa yana mai fuskantar Lawali. Har abada ba zan taɓa gajiyawa ba, kawai ban san ta ina zan faro ba ne shi yasa. Zuciyata a raunace take, tarin ƙuncin da nake ciki gab suke da saka ta ta fashe tamkar fashewar bam. Zuciyata a tumbatse take da son ɗaukar fansa. Rashin sanin mafita yasa na kasa taɓuka komai. Ka bani shawara ta ina zan soma. Ya ƙarasa yana mai zubewa gaban Lawali tare da riƙo hannayensa. Ban san ta inda zan ɗora ka a kai ba Salisu, amma ba ka ce mini kana da wanda kake da yaƙinin zai taimaka maka ba? To yana ina, a ina za mu same shi? Tabbas ina da shi, amma ban san ina zan soma neman shi ba. A ina kuka haɗu da shi Salisu da har kake jin zai iya taimaka? Ƙaddarar rayuwarka da ta zabure ka ta turke maka tamkar akuyar da aka ɗaure a turken awaki. Liman ya watso wa Salisu tambaya jin tattaunawar da suke yi. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a cikin shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.